Abin da aka zo aka rubuta don saboda a tsaida, don saboda a kawo Nijar sabon salon, sabon tahiya, kuma ya zamanto in kuka yi lissahi da aka kaddamar da shi bisa kan sabon shugaba mai cikakken mulki a bisa kan kowane fanni, sai mu ce ai ba ƙaramin alheri ba ne ba, don ya zamanto kuma ya aikata abubuwan da aka ce mishi abin a rubuce. To amma mutane abin da ba su gane ba shi yanzu, lokacin da za ka kwararo ruwa, SNA idan ta ce za ta ɗauki ruwan fleuve, in za ta zo ta sa shi a cikin famfo, idan ta ce ruwa mai kashi da mara kyau da wani wane ne bai huce ba, to al'umma yi ba ta sha ruwa ba. To haka rayuwar shugabanci yake. Akwai abubuwan wanda ya zamanto sai an bari komai ya taho, kanan a bari a tace a ga shin wannan a bisa kan ma'aunin hankali da bisa tsinkaye da abubuwan da aka ce wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne ba. To abin mu gane mu shari'a wannan, ai daman su wanda aka wa ahuwan kala biyu ne. Akwai wanda suka zo suka yi kudita wanda tunkan waƙa suna wannan gwamnatin ta zo, kuma akwai wanda su kuma abin ya shahe su na bisa kan hadari wanda ko kuma tsotsayi wanda ya zamanto na yau da gobe wanda suke kama wanda kadara ta faɗa kan ɗan adam. To muka ce duka wani abubuwan me ya kamata a yi? Ya kamata a diba a gani wanda aka san laihin shi bai taka ya kara ya kaya ba, to ana mishi ahwa. In kuma a'a, in ma kuma bisa kan a'a wani sharadi ne wanda Jesus take neman ka, to mana kuma Jesus ga ta nan kuma aka ce yau an bata wuka an bata nama. Mana muke so mu ci a nan, mu abin da muke so, duk wannan magana da ake yau, ƙasanmu sai in tana ita ce sama da kowa. Ƙasanmu Nijar ita ce wadda duk abin da ka sani, idan ka aikata na alheri kai ka sani, idan ka aikata mugu abu kuma kai ka sani. Amma ita rayuwa dama ku gano a dashe ce, abin da ka zuba shi kake ɗauka. Na ji ba naki ba yau ba shekara 13 ba wa'annan da suka shuɗe, me ba mu ga musu wanda muke ce musu iko in ana yin shi ba ma muka hudi ba, su suka rubuta ma cikin wannan kundin nasu wanda ake cewa constitution, suka ce iko na 'yan ƙasa ne don saboda 'yan ƙasa ake yin shi kuma don saboda taimakawa 'yan ƙasa. Sai ya zamanto suka mai da constitution kawai ɗaya suke iko na kama ba ita ba kama karya ba, ita ba na constitution ba, a na abin da ransu yake so. Ita wannan kujerar idan ka hauta, ai dama kullun gama take, sabka za ka ta yi, sabka aikata alheri, sabka za ka yi aikata alheri, sabka za ka yi aikata alheri, bisa shi sai ya zamanto ba su aikata alheri ba, suka aikata mugun abu, kuma kujerar ta sabke su, Allah ya sabke su. Me muke mace a nan? Duk abin da za ka yi wanda ya zamanto idan kana jagorancin al'umma da ka ki da kaso sai ka saurare su don saboda abin al'umma ne, har ya zamanto san ranmu ya yi ƙirin mu. Lokacin da aka baka wani matsayi, ba dan ka ci amanan matsayin aka ba aka, kuma ba dan ka yi sauran mutane ilimi ba ne ba, kuma ba dan ka yi wayo ba ne ba. A'a, kullum Allah ne ya jarraba ka, parce que jagoranci jarraba ce, jarrabawa ce. Kuma shi jarrabawar wallahi idan baka in ka ta tamanin a nan ka yi wa wannan ƙasa wayo, ka ci kai na tamanin ka ci bilis, aikin banza ne. Ba kai ba jin daɗi idan ka sace kuɗin al'umma ka koma ƙauye ɗaya ka yi kawo mutane dariya. Ba kai ba jin daɗi, ko yanka da jikokinka ba za su ji daɗin rayuwa ba idan ya zamanto ka bar musu gadon dukiyar wanda ya zo haramun ci. Paske cin haramun, aiki da haramun wanda ya zamanto kake tamanin zai zamo ya taimaka ma ka gwada kai wani abu ne, aikin banza ne. Ba a jarumtaka, ba a gwada iyawa da haramun, ana gwada waye ka suna jarumtaka da halali, da cewar ku zan kiyaye, zan bi doka a biskan kowane fanni, duk abin da ba nawa ba in mai da shi kawai ɗaya, wanda yake halali na ne kuma in ci in yi gonjogi a biskan kowa gaban kowa.
Wato jama'a, assalamu alaikum. Da Allah in an kai dan arewa ne, ka tsaya ka saurari bidiyon nan, zai ma amfani. Shi yasa a kullum wani lokaci idan muka tsaya muka dubi rayuwar mu ta yan arewa, sai mu tabbatar har yanzu akwai rashin hankali a cikin mu, kuma akwai rashin tunani. Yanzu dai ku zo duba ku gani. A Sahara Reporters ne na ga ta wallafa wani labari akan cewa za a bi duk inda yan Shi'a suke a yi musu dukan ƙare dangi. Idan ina magana dukan ƙare dangi, za a yi amfani da sojoji masu ƙarfi, wato 'yan daudin sojojin Najeriya waɗanda suka kasa kawo ƙarshen Boko Haram, kuma suka kasa kawo ƙarshen 'yan bindiga 'yan ta'adda, suka kasa kawo ƙarshen Lakurawa, saboda wa'annan nasu ne su suka ajiye su sama da shekara 15 muna cikin masifa, ba su kawo ƙarshen su ba. Amma yanzu da yake 'yan Shi'a sun taso, ko kuma in ce waɗanda suka zo suna ikirarin neman 'yancin Falastin, wanda wannan 'yancin Falastin ɗin fa ba fa iya a Najeriya ba ne, saboda na ga akwai wasu mahaukata zaka yi suna cewa to me yasa suka fito? Idan ka tsaya ka dubi Turai, Turai babu ranar da ba sa yin zanga-zangar Free Palestine. Amma yanzu saboda sun tabbatar da cewa su matsalar su, gwamnatin Najeriya matsalar Boko Haram ba matsala bace, saboda ita su suka ajiye su. Matsalar kidnapping ba matsala bace, saboda su suka ajiye su. Matsalar Lakurawa waɗanda 'yan Nijar suka ɗauki ba mugayen mataki akan suke kashe su kullun da kullun, aka yi musu hanya suke shigowa yankin Kebbi aka tara su. Matsalar Lakurawa waɗanda na Burkina Faso da na Mali waɗanda aka zo aka tara su, suka zo suka ci gaba da kashe mutane a arewa, duk ba matsala bace. Ba su da matsala in ba wa'annan bayan Allah ba. Yanzu an shirya dakarun sojoji, sojojin da ya kamata a ce mu gansu suna yaƙi a Sambisa, mu gansu suna yaƙi a Zamfara, mu gansu suna yaƙi a Kebbi, mu gansu suna yaƙi a Sokoto, wanda ko ban za su kama da zaman lafiya, a'a, ba za su yi wannan aikin ba sama da shekara 15, sai wa'annan da ba a gansu da bindiga ba, ba a gansu da ko katako ba, ba su da komai, to ba su da wata matsala in ba su ba. Yanzu ga su nan ana yi musu ikirari da 'yan Hamas. Ana musu ikirari da 'yan Hamas, ba su da bambanci da dakarun Hamas. Kuma ko ba ka yi wa Allah, ko kai ba musulmi ba ne, ko kai katon jahili ne, ka tabbatar da cewa dakarun Hamas dakaru ne masu jihadi na musulunci. Kuma ta inda na gode wa Allah, dakarun Hamas nan ba wai daga cikin 'yan Shi'a suka fito ba, ahalar sunna ne. Amma a yau an ɗauki 'yan Shi'a na Najeriya an maida su dakarun Hamas, saboda sun tabbatar da cewa ba su da wata matsala yanzu in ba su ba. Dan girman Allah, mu arewa yaushe zamu waye ne? Dan girman Allah, yaushe zamu zo mu haɗa kanmu ne, wanda za mu zama uwa ɗaya uba ɗaya kamar yadda 'yan kudu suka haɗa kansu ne? Yaushe za mu zama idan aka kashe mutum ɗaya kamar an kashe mu baki ɗaya ne? Yaushe za mu zama ne idan muka fara kuka, mutum ɗaya fara kuka, kamar duka mun fara kuka ne? Na rantse muku da girman Allah, in dai a wannan rayuwar, a wannan tunanin, a wannan tafiyar, a haka za mu yi tafiya, na rantse da girman Allah, kana ji kana gani sai an zaro babanka ko yayanka ko ƙaninka a cikin gida an kashe shi, babu yanda ka iya, kamar abin da yake faruwa a Palestine. Why? Abin ya isa haka. Ya kamata mu waye mu san me muke yi. Ya kamata mu waye mu san me muke yi. Yau gashi nan, saboda sun tabbatar da cewa ba su da wata matsala. Matsalar Boko Haram su suka ajiye ta, ba su da matsalar cewa sun tabbatar da cewa akwai lokacin da suke so su kai, akwai iya wanda suke so su kai su kashe. Ba su da matsala, su suka ajiye su. Ba su da tashin hankali a kansu irin su kidnapping da Lakurawa. A'a, sai wa'annan da ana tunanin cewa su ne masu ikirarin jihadi, wanda kulba daɗe kulba daɗe an tabbatar da cewa su za su kawo duniya canji. Kuma ko ba ka yi wa Allah, ko ba ka yi wa Allah, ka san da wannan maganar. Tun da yau gaya min, su manya-manyan malaman namu da aka zo aka ajiye mana, wani ci gaba suka kawo mana na haɗin kai in ba rarraba kai ba? Wani ci gaba suka kawo mana na arewa in ba kowa ya dinga tsanar kowa ba? Eh, wani ci gaba suka kawo mana? Shi yasa a kullum muke gaya muku cewa, na rantse muku da girman Allah, nasarar Iran a duniyar musulunci nasarar musulunci ne. Faduwar Iran a duniyar musulunci faduwar musulunci ne. Duk yanda kake tunanin cewa ba furka kuɗe ba, baƙi da kuɗe ba, yau idan wannan ƙasar da muke tunanin ita tana kishin musulunci, tana kishin addini, idan ta faɗi, to kai kanka ba tsira za ka yi ba, saboda wa'annan masu ɓaɓatin musulunci, wallahi an turo su ne don su karya addinin musulunci. Tunda yanzu tunda aka fara faɗan nan, wani malami ne a cikin malaman su ka taɓa ganin yayi wa masa addu'a? Tun daga farkon faɗan nan ma sun daina ga baki ɗaya, barantana har su zo su yi wa dakarunmu na Yemen addu'a. Wallahi a zuciya suke musulmai, amma a zuciya ne kuke musu kallon, a zahiri ne kuke musu kallon musulmai. Wallahi a zuciya addu'ar faɗuwa suke a wa'annan mutanen, in dai wa'annan masu dogon gemun ne. To yanzu gashi nan za a zo har gida gida, har gari gari, har ko ina da ko ina, a zo a binciki mutanen nan a musu kisan gilla. Sai daga sun fito sun faɗa sun shirya sojoji, sun shirya makamai. Sojojin da ya kamata a je a yi amfani da su a Sambisa, sojojin da ya kamata a je a yi amfani da su a Zamfara, sojojin da ya kamata a zo a yi amfani da su a Sokoto da Kebbi, a'a, a gida waɗanda ba su da bindiga su za a yi amfani da su. Amma mu da yake jahilai ne yan arewa da ƙiƙai, muna kallo sai mu zauna mu yi dariya. Daɗinta ma idan mutuwar nan ta zo, ba iya su kaɗai za ta ƙare ba. Kai da kake kallo, da kai da kake dariyan, da kai da kake farin ciki, kai ma naka sai ya same ka. Mu da ya riga ya same mu, babu abin da mu gani ba. Shi yasa a koda yaushe mu muke goyon bayan gaskiya, kuma a koyaushe muke addu'a Ubangiji Allah ba su nasara. Duk wanda zai kare addinin musulunci zai tsaya wa'annan munafukan na arewa. Dan Najeriya Isra'ila arewa ce, ko kuma ce arewa Isra'ila ce. Dan wallahi azum ba mu da bambanci da wa'annan jahilan Larabawan da suke kallo ana kashe yan uwansu a Gaza. Yanzu dai gashi faɗa ya dawo, a kullum sai an kashe mutum 200, 300, amma har yanzu in kun ga sun yi magana sai an taɓa Yahudu. To ba mu da jahilai, mun zama jahilai kamar su. Shi yasa suka zo suka tura mana masu dogon gemun nan, suka gama farraka mu, aka zo kuma ake kashe mu, ba abin da suka iya.
Ya kamata idan za mu yi hankali, mu yi hankali. Ita kuma gwamnatin Najeriya, da yake 'yan daudin sojoji ne, sai ku zo ku kama su ku kashe su, su kuma wa'ancan sai ku ƙara ba su makamai su zo su ƙara kashe mu. Akwai Allah, mun tabbatar da Allah ba zai bar ku ba. Mun tabbatar da cewa akwai ranar da ko kuna so ko ba kwa so, wallahi sai kun yi nasara. Mu mun tabbatar da zalunci ba zai daure ba. Ku kuma azzaluman arewa, manyan arewa da malaman arewa da aka zo aka haɗa kai kuka hana ku kawo arewa zaman lafiya, kuna kallo ana kashe mu, kuna kallo ba ku da aiki in banda kafirta junanku. Na rantse da girman Allah, kuma Allah ba zai bar ku ba. Sai ku je ku yi ta yi a lokacin ga inda ya kamata can ku je ku yi mana aiki, ga inda ya kamata nan ku kawo mana haɗin kai, ga inda ya kamata kamar yadda kudu ta haɗa kanta. Shi yasa har gobe nake wa Nijar addu'a. Irin wannan rashin hankalin da irin wannan rashin mutuncin shi aka so a kai Nijar, amma da yake waliyai ne suka gane suka kori abin. Amma yanzu gashi a cikin gidan namu mu ake kashewa, mu ake watsawa, kuma mu ake sawa muke kin junanmu, kuma mu ake sa muke kafirtan junanmu, muke munafukan junanmu. Me hankalinmu? A haka muke tunanin mu wayayyu ne? A hakan muke tunanin mu masu ilimi ne? A hakan muke tunanin cewa mu mun ci gaba? Ina ci gaba anan? Wallahi dan Nijar ya fi mu ci gaba in dai a wannan tafiya ce. Dan Mali ya fi mu ci gaba in a wannan tafiya ce. Dan Burkina Faso ya fi mu ci gaba a wannan tafiya ce. Duk wayewar da zaka dinga kallo ba za ka kawo ci gaba a ƙasar ka ba, sai dai kana kallo ana kashe yankinka, to wallahi kai katon jahili ne. Allah ya isan mu, Allah ya isan mu. Ga kudu nan lafiyar su kalau, duk da suna ‘yan ta'adda da ‘yan bandit, amma sun san waɗanda suke wa dai su wa ‘yan arewa. Amma mu da yake an tara manyan jahilai, manyan daƙiƙai, manyan mahaukata, manyan malamai, manyan sarakuna, manyan gwamnoni, muna kallo muna kashe junanmu. To wallahi sai an zaro ƙanwarka, an zaro uwarka, an zaro ubanka, an zo an kashe a cikin arewa, babu yanda ka iya. In dai haka za mu tafi. Allah ya isan mu.
Jungle.